A kowace rana ɗan adam yana haɗuwa da jarabawa guda uku. Na farko, shekarunsa suna raguwa, amma baya tuhumar kansa akan haka. Idan kuɗinsa ya ragu, zai tuhuma bayan kuɗi yana dawowa, amma shekaru ba su dawowa. Na biyu, kullum yana cin arzikin Allah, in halal ya ci, za a tambaye shi, in haram ne, za a yi masa azaba a kai, bai san ƙarshen hisabin me zai kasance ba. Na uku, kullum yana kusantar lahira, yana nisantar duniya, amma duk da haka baya damuwa da lahira kamar yadda ya damu da duniya. Bai san makomarsa ba, shin aljanna ce ko wuta? Gaskiya babu abin da zai amfane ka, babu abin da zai amfane ki sai sallar da kake yi da kyawawan ayyuka, sai sallar da kike yi da kyawawan ayyuka. Duniya kwana uku ce. Jiya mun ganta ba za ta dawo ba, yau muna cikinta ba za ta dawwama ba, za ta wuce. Gobe ba mu san ina za mu kasance ba. Ka kyautata wa kowa, ka zauna da kowa lafiya, ka yawaita afuwa da sadaka, domin ni da kai da su duk matafiya ne. Bisalam.